Tambayarta ta ce wani ne mai shanu suka yi mafarki ya kawo musu nono, nonon kuma da yawa sun karɓa suna ta sha, kuma har ya zama a nonon ita da 'ya'yan suke sha har nonon ya zama yana zubewa. So 'ya'yanta suke cewa a bar wanda ya zube din. To shi mafarkin nono, idan an yi mafarki ga nono yana ana sha, to na farko kamar yadda ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Isra'i da Miraji, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama an kawo masa nono. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sha, ruwaya ta ce a sai sayyidina a sai mala'ika Jibril ya ce masa, wannan ka ɗoro akan sunna kenan wanda al'ummar ka za su yi ta koyi da kai a kai. Idan har mai shanun an san shi wani mutum ne wanda ya zama nagari, to ana nuna musu insha Allah kuma rabi wannan mutumin zai zama sanadiyar shiriya gare su da wani daidaituwar alheri ko kuma fadawa cikin wani abu na farin ciki. Shi idan an yi mafarkin nono ana sha, nono yana zama shi ma arziki kuma yana zama abun farin ciki da zai zo. Nono mafarkinsa babu da na sani a ciki kuma babu matsala. Don haka duk wanda ya mafarkin nono, mafarki ne mai kyau da ya tashi da farin ciki kuma ya ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala a zai tabbatar masa da alherinsa. Lalle lalle idan an yi mafarkin nono, mafarki ne mai alheri, mafarki ne mai kyau wanda mutum zai ji daɗin wa alheri da zai same shi, farin ciki ne ake mara albishir zai zo ya same shi insha Allah. Allahu